PDP, APC, wallahi wallahi kun ci amana 'yan Najeriya. Kun ci amana 'yan Najeriya. Dalilin da yasa nake wannan maganan, kun yi mana ƙarya, kun ce idan muka zaɓe ku za ku ba mu wutar lantarki, za kuma a tsare rayukanmu. To duka ba wanda kuka yi daga ciki. Yanzu gashi ba ma magana haka ake ba, magana gona ba dama kai a matsayinka na talaka ka je gona ka shuka abin da zaka ci da kai da iyalan kai, ba ma wannan ba. Ranka ma da yake jikinka ƙoƙari ake za a raba ka da shi. Ƙoƙari ake a raba ka da shi. Yanzu ka duba Najeriya, ka duba Najeriya yanzu wutan lantarki kullum ƙara baya muke kullum. Duk shugaban da ya zo, duk shugaban tun daga shugaban PDP da suka fara mulki a Najeriya har zuwa yanzu APC, duk wanda ya zo ƙarya yake. Yanzu Tinubu cewa idan ba a idan bai in wutan NEPA bata samu a Najeriya ba, kar a zaɓe shi a tenuwa ta biyu. Amma yanzu gashi kuma ba wannan labarin ake ba. Daga cikin mu wasu jahilan masu suke fitowa suna tallata cewa lalle lalle. Ni ban ga ni wallahi ban ma ga amfanin ma siyasa a Najeriya ba. Bari in ga muku wani abu, siyasa gaba ɗaya mu a Najeriya bata dace da mu ba. Mu nemi wani abin da za mu ina ga ila zai fi. Anya ba za mu koma mulkin sarakuna ba kuwa? To yanzu ka duba gani ta'addanci a Najeriya yanzu, garkuwa da mutane yanzu ya zama sana'a. Sana'a mafi sauƙi da za ka yi kuɗance ka samu kuɗi ba tare da ka sha wahala ba. Yanzu ku bari ku ji wannan yaron abin da yi ku aika.
Sunanka?
Abubakar Abdulbasir.
Shekarar ka nawa?
Zan da yi 14 zuwa 15.
Amma a bincike an ce shekarar ka 18. A ina kake da zama?
Mararrabar Kankara.
Mararrabar Kankara. Me ya faru?
Na farko dai kuɗi ake bi na ₦10,000 na wata hula haka ɓuɓe. Shine he ni kuma domin Allah ina sana'ar ɗinki ne. Kamar ɗinkin hannu haka ko keken ɗinki.
Ba ruwanmu da abin da ka yi faru. Me ya faru akan maganar da ya kawo ka nan? Ita nake tambaya ka.
Shine da na ɗauki wannan yarinyar na ce a bada.
Wace ce ka ɗauka?
Halimatu. Shine da yake Kamar dai ƙanwata haka take.
Me alaƙa ka da ita? Ya kaman kanwa?
Babanta kawuna ne.
Ya suke da babanka?
Mamata abokiyar wasan abokin mamata ne.
To, ka san ta, ka ɗauke ta.
Shine he na ce abin He na ce abin 70,000.
Gaba. Eh.
Da na kira he na Nan bayan gari ne dai, ban hita da ita gari ba haka.
Ina ka kai yarinyar? A ina ka ɓoye ta?
Ba inda na ɓoye ta wallahi.
An ce cikin wani kango ka kai ta.
A kusa daidai da wani gidan wata mata ne haka.
To.
Gaskiya ban shiga kango da ita ba.
To sai kai
Shine da na kira na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu.
Wa ka kirawo?
Ba baban yarinyar ba ne ya ɗauki wai.
Waye?
Wani bawan Allah ne, Jamilu. Shine ya ɗauki wai. Shine ya ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu. Shine da na yanke wannan waya. Shine he na tunani tsakani ga Allah wannan ba rayuwa bace mai kyau. Dan musulmi a ce ya shiga irin wannan hali. Ina neman alfarma a yi min haƙuri.
Ai maka me? Ka ɗauki yarinya saboda ana banka 10,000 ka ce.
Allah bai da ne tunani na ga wannan ba rayuwa bace mai kyau, dan musulmi ya shiga wannan hali.
Saboda yanzu 'yan sanda sun kama ka shine kake marere cewa.
Ba wai 'yan sanda ni na kawo, babana aka kama, ni kuma na tako na zo da kaina.
Oh, da guduwa kai.
A ban gudu ba.
Ka gudu mana sai da aka kama baba.
Yadda na dawo gida irin da daddare haka da safe mama ta ce ban na san inda babana yake, shine aka ce yana wajen 'yan sanda, shine na tako na zo Malumfashi.
To yanzu kai abin da kai ɗin nan kana ganin cewa ka kyauta?
Tsakani ga Allah ban kyauta ba.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Tsakani ga Allah ban sani ba.
Ya baka sani ba kuma ka aikata. To mun gode, ka je ka zauna.
To yanzu tsakani da Allah jama'a, laifin wannan yaron za ku gani ko laifin shugabanni za ku gani? Wa'annan masu garkuwa da mutanen fa har yau har gobe fa tun da suke garkuwa da mutane ba a taɓa fito da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu ba, sai dai a ringa kama masu riƙe bindiga. Ai akwai iyayen gidansu wanda su ne suka ɗaure musu gindi. To su suwaye wannan ɗin? Ai akwai, na tabbata na farko dai akwai, na san Turawa, akwai manya-manya wanda 'yan siyasa ne a Najeriya, su ne suke amfana da wannan abun kashe-kashen mutane da ake yi. Amma har yau gobe ka taɓa ganin an fitar da wani babba a Najeriya an ce yana ɗaya daga ciki ba, kuma an san su. So mu dai muna Allah wadai da wannan abubuwa da suke faruwa. 'Yan siyasa kun gaza, in ba za ku iya ba ku haƙura da Allah, ku haƙura kawai. Wannan kashe-kashen yayi yawa da mutane da me za su ji? Jama'a da me za su ji dan Allah da Annabi? Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Amma dai maganan zaɓe da yake zuwa, kai talaka a matsayinka ba wani ba ne zai zo ya ce ma ga wanda zaka zaɓa. Idan kai mahaukaci ne, ka je ka zaɓi wanda ya cuce ka. Ya kamata mu zauna mu yi tunani. Amma dai gaskiya 'yan siyasa ba kwa kyautawa. Mutane suna cikin bala'i da wahala, amma ba abin da ya shafe ku. Magana ma siyasa kawai kuke yi, ba abin da ya dame ku da kashe mutane da ake yi. Wannan wani irin bala'i ne da masifa.
Ina masu buƙatar jari da zaka fara sana'a, kai ma ka tsaya da karan kanka? To billahi lazi ga wata dama ta zo. Din dai jarin ₦800,000 zuwa naira miliyan 3, miliyan 4 a wannan kun ga wannan beri ɗin nan, beri da izinin Allah wallahi zaka samu. Kai ma zaka samu ka tsaya da ƙafafunka, sai dai ka taimaki wani, ko dai sai dai ki taimaki wani. Ko ba a ce wai an ware wai iya 'yan Turawa ba ne banda mutanen Afirka, a'a, kowa da kowa ne. Baka buƙatar ka sa ko sisi ko sile 5 ba a buƙata ka sa. So idan kina buƙata, so ki bi wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan ina so in jawo hankalinku.
Ku kiyayi abubuwan da ake kawo muku a ce ka sa kuɗi, ko ki sai da filinki, ko ki sai da kayan ɗakin shi, kayan ɗakin ki, ko a ce ma ka je ka sai da motarka ko filinka ko gidanka ka je ka zuba kuɗin. Billahi lazi zaki da ka san, zaki da kin sani, ko kuma ka yi da ka sani. So wannan abin baka buƙatar ka sa ko sisi, kyauta ne. Berry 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 Chat Network, Berry Coins alkhairi ne. Dan haka ka kalli bidiyon na tun daga farko inda zaka buɗe. Ana yin mining din wannan abin duk awa 12 zaka danna mining. So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zaka ga yadda ake buɗe shi. Baka buƙatar ka sa kuɗi. Dan haka Allah ya ba mu sa'a, ku yi sharing, ku yi sharing dan wani ma ya ji. Kar ka sa kuɗi ba, duk abin da aka ce ka sa kuɗi kar ka sa. To a kalli bidiyon nan sai a yi sharing din shi. Play Store ka je ka rubuta Berry kamar yadda gan shi a rubuce.
Ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat Network. Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, kawai ka danna okay din. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allowed, sai ka ce yes allowed. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan wajen zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kiran ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne, ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole zuwa wannan sunan naka, in ba wannan sunan ba ba za ka cire kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku nickname kenan, suna da number. In ka sa ga yaki, to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen sai ka danna agree. So bayan ka danna agree shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wajen mining ne, in ga ɗan yatsa na nuna ka danna mining. Wannan box ɗin guda uku nan ka daddana su, za su ɗan sama talla, sai ka ɗan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka ɗan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙatar ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan nuna miki da zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙatar ka sa kuɗi, ba ka buƙatar ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne. A inda ake yin mining nan, wannan efficient za ku ga hannu ya fito yana nuna ma yana haka, to sai ka taɓa hannun. Idan ka taɓa zai nuna maka Berry, sai ka taɓa ƙara, sai ka taɓa wannan berry, ƙwallon berryn kana taɓawa. So a gefe gashi na ƙasa zai nuna maka wa lucky box, ga sana wannan akwatin guda uku. To na ƙasan sai ka taɓa shi, za ga an sa maka ad, talla na 'yan sakanni. Shi kenan, bayan ya gama sai ka danna cancel a can sama, sai ka dawo. So sai na tsakiyar na shi kuma yayyafi ne wanda zai ba shuka ka ruwa. Sannan sai na can sama shi kuma dama awa 12 ake danna mining. So in ka danna shi za a 2 hours, sannan kuma a ƙara maka yawan coins ɗin da zaka samu. So wannan shine. Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a. Sai a wannan ruwan ɗin nan can ƙasa, in ka taba shi kamar kina kitchen ko kana tafiya a ƙasa ko kana wani abu, so takun da kake yi suna irga maka, suna irga maka, suna irga ma shi. Zaka an ce open, open lucky. To kana buɗe wannan zaka san baka talla, zaka san baka coins da yawa, zaka dan kalla talla kaɗan sai su baka coins. Shi wannan coins din sunan shi C coin credit. So za su baka dama, za a yi application wanda a cikin wannan app da muke mining akwai abu da za su kawo wanda za a ringa siyan kaya kamar yadda ake siyan kaya a Temu. To shi ma haka ne. Allah ya ba mu sa'a, mu je zuwa Interlink. Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ka ga yadda ake buɗe Interlink, kai ma za ka iya yi.